Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Siyasar Mu a Yau. Shirin da ke kawo muku irin wani da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagorantar kawo muku shirin. Kuma kamar yadda aka saba, shiri ne da ke tattaunawa da masu ruwa tsaki da majigajigan 'yan siyasa, domin mu zauna mu ji yadda harkokin siyasar Najeriya ke tafiya, musamman wannan lokaci da za mu iya cewa guguwar siyasar ta fara kaɗawa. Shirin Siyasar Mu a Yau na wannan sati ya gayyato muku wata da za mu iya cewa babbar 'yar siyasa, wadda ta daɗe tana jan zaranta tun farkon shigowar mulkin demokradiyya a Najeriya. Kuma za mu iya cewa jarar nata tuni har ya zama kwangiri ƙarhen jirgi, domin ta zama tambari a jika sama'u, domin sunanta ya garzaya ko'ina. In dai ana maganar mace wadda ta ansa sunanta a siyasa, to ba za a manta da ita ba, musamman akan siyasar da ta shahi tarihin jam'iyyar PDP a nan babban yankin babban birnin tarayya Abuja. Baƙuwar tamu ita ce Hajiya Lare Mahmud, wadda ita ce shugaban mata ta harkokin jam'iyyar PDP a da a yankin babban birnin tarayya Abuja, duk da yake yanzu tana cikin sabuwar jam'iyyar nan ta NDC da za a iya cewa tana cikin jigajigan jam'iyyar. Hajiya Lare Mahmud, mune miki barka da zuwa wannan shiri. To, kamar yadda na bayyana ki, za mu iya cewa suna Lare Mahmud a siyasar yankin babban birnin tarayya Abuja ba bakon suna ba ne, amma duk da haka ina so ki ma masu kallon mu shimfiɗa da wace ce ke, kuma wace irin gwagwarmaya kika sha a tafiyar da kika yi ta siyasa tun daga farko har zuwa wannan lokaci.
To, assalamu alaikum jama'a. Na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya kawo ni yau a nan waje. Ni dai kowa dai ya san ni, ba nan Abuja kaɗai ba, duk wanda yake gwagwarmayan PDP ya san ni. Sunana Hajiya Lare Mahmud daga FCT Abuja, Municipal Area Council, City Center Ward. Kowa ya san ni 'yan PDP ce ta mutu da a da, amma yanzu kowa ya san irin da muka cinci kanmu ba don muna so ba. Kana naka, Allah na nashi, na Allah shine gaskiya. Saboda koya kake son abu, in abun da zai zama maka matsala, dole ka bar shi. Saboda mun ga muka tsaya ma ba mu da madafa. Saboda ni na riga na yi rantsuwa, ni ba zan yi anti-party ba, ba zan ina PDP je zaɓe APC ba. To maimakon wannan, gara in fita in san ko ina da za ni, tun da party yana da yawa. An ce gari da yawa maye bai cin kanshi. Muka zo muka zauna dai muka yi tunani, tun da mun zama liability ga irin da muka cinci party mu. Kuma aka Allah ya so mu, tun da in ba wanda ba su da kishi ba, mun yi shugaban kasa guda uku. A ce yau mu zo mu cinci kanmu a cikin wannan hali, abu mutane jama'a su mana jaje ne. Saboda mun samu kanmu a tawon da suke ciki yanzu, kowa dai na zaune ne dardar. Amma ko mu wanda muka fita da wanda suke ciki, ba don ranmu na so irin da party mu ya zama ba. Amma koya kake son mu abu, in dai Allah ya ce kun fe kulu, ba wanda ya isa. Saboda haka irin da muka cinci kanmu, sai muka fita muka yi resignation, muka tafi sabon party NDC mai alamar yatsu guda biyu. Kuma da muka je, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Saboda wani abun kana kin shi, kila shi ne mafi alheri gare ka.
Hajiya Lare, ban shaƙi numfashin ki ba. Wato wani abu da za a iya cewa yawancin jam'iyyun adawa ke fuskanta shine rikice-rikice da suke fama da shi.
Kamar yadda kika bayyana, a da kuna jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP nan kowa ya ga irin rikice-rikicen da ta sha fama da su, wanda daga ƙarshe aka koma jam'iyyar ADC. Ita ma jam'iyyar ADC har ila yau dai ita ma ta shiga cikin rikice-rikice. Yanzu kun koma jam'iyyar NDC. Shin menene ke ganin ke haifar da waɗannan rikice-rikice da ya sa waɗannan jam'iyyu suka gaza zama lami lafiya?
Eh, abin da ya sa, ai ba wai jam'iyyan ba ne bai son zaman lafiya ba. Jam'iyya wanda yake mulki ne shine bai so yan adawa su zauna lafiya. Kuma one party system ba zai taɓa yiwuwa a Najeriya ba. Ko Turawa da suka yi party ma, suka yi siyasa, ba su taɓa yin one party system ba. Saboda ko miji gare ki yanzu, in ba ki da kishiya, duk abin da kika dama za ki iya yi. Amma duran da aka maki kishiya.
To amma Hajiya Larai, ba ki ganin su waɗanda suke jam'iyyar adawa ne kamar sun mai da hankali akan mukami da samun shugabanci maimakon abubuwan da suka shafi talakawa domin ganin sun kawo canji, shine yake haifar da waɗannan rikice-rikice a tsakaninsu?
Eh, ba za a rasa ba. Akwai wanda su sun mai da ƙarfi akan dole sai sun yi shugabanci, kuma ba wa Allah dole. Akwai wanda kuma su ba so suke ba, neman su ake yi. Kuma ai ba za a taru a zama ɗaya ba. Akwai wanda su fa dan talakawa suke yi. Ko jami'an za su koma ba su samu komi ba, su dai Najeriya yanzu, balantane mu Arewa, irin da muke ciki, haba, haba, haba. Duk abubuwan da yake faruwa a Arewa yau, dan Arewa ya ce yana so wannan party, to sai ga mutumin bai da tunani, bai da tunani. Kuma duk wanda zai ce dole sai an ɗauke shi shugabanci, hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Ka kawo ne kawo, sai a taru a zama ɗaya. Wannan party man da muka koma, wani irin rikici ne ba a yi yanzu? An ce ba za a yi Obi ba, ba za a yi wane ne ba. To, Najeriya yanzu ba rabe yake ba? Me ake yi da mu? Duk abin da muke takama a Arewa babu shi. Ku dubi abin da na 'yan sanda na Kano, Wudil, an ɗauke. Nan Abuja karan kansa me muke da shi yanzu? Arewa fa ko muke.
A Hajiya Larai, bari mu koma ga mata da irin gudunmuwar da mata za su iya bayarwa wajen samar da cigaban ƙasa, domin ke mace ce kuma ke shugaban mata ce. Shin kina ganin mata ko suna da wata irin gudunmuwa da za su iya bayarwa, musamman a wannan lokaci da ake tunkarar mulkin dimokuraɗiyya?
Wallahi mu kuwa muke da abu. Ai ka gafarce ni, ku maza, wallahi in wajen zaɓe ne mata ne. Shi ne sa kaga ko ɗan siyasa, mu mata ake cuta, saboda mu za a je a tara kamar awakai. Ana ba mu taliya da wannan. Wani namiji ma fa ba zai je wajen zaɓen nan ba. Amma mace in aka ce yau zaɓe, ƙarfe 4 fa ta tashi ta yi maka abinci, tana layi sai ta ga kwakwaf. Kuma mu ne baya. Amma insha Allahu mu muna nan muna kira ga mata da na binni da na karkara. Ko baki boko ba, ki fito ki nuna jajircewanki. Saboda duk abin da namiji zai yi fa mace za ta yi fiye da haka ma.
Amma Hajiya Larai, kamar yadda kika bayyana, mata kan jajirce su tsaya komin rana komin ruwa su yi zaɓe. Shin menene kike ganin buƙatar matan Najeriya da suke son idan har Allah ya sanya sun samu nasara, kamar ku yanzu kuke jam'iyyar NDC, suke son a ce gwamnatin da suka zaɓa ta yi musu da za a iya cewa eh, ku shugabannin mata an biya buƙatar mata, saboda haka an biya ku?
Mu a kowane party, ba NDC kaɗai ba, saboda akwai ƙungiyar mata na politics. Kowane party muna so kowane daga kan shugaban kasa zuwa ciyaman zuwa dan majalisa, ko ina a ba mu 30%.
Yanzu ba 35 ma kuke nema ba, 30% ma kuke nema.
Ko 30 ko 50 a cikin. Saboda mu maimako da za ka empower namiji fa, gara ka empower mace ɗaya. In ka empower mace ɗaya fa, duk ka empower din duniya. Kuma.
Kuma mu in Allah ya yarda, Allah ya kai mu ga Dr. Dickson, shi fa ba ruwan shi da wani babban riganka. Abin da yake neman mata da matasa. Ya ce saboda su ne cibiya, su ne kuma ake wahalar da su, su ne in aka gama da su a zubar da su a gefe. Shi mission shi kenan, a tashi mata da matasa, mata da matasa, duk abin da yake faɗa kenan. Saboda haka ni na roƙon Najeriya kuma na roƙon 'yan Arewa su riƙe wannan fati. Allah sai zama mana mafitan Najeriya.
Banda mata da suke ƙoƙarin ganin sun gudanar da zaɓe, sun zaɓi waɗanda suke so, ya kamata a ce su ma mata suna ƙoƙarin ganin 'yan uwansu mata sun fito takara kuma sun mara musu baya, su ma sun zaɓe su. Kuna da wani shiri na ba 'yan uwanku mata goyon baya na ganin su ma sun shigo cikin harkokin zaɓe, an zaɓe su domin ganin su ma sun taka rawa a mulkin dimokuraɗiyya?
Insha Allah. Saboda ko daga yanzu ma daga ofis muke. Matan da suka zo sayi fom yanzu, mata matasa sun fi maza.
To matan da suke so su tsaya takara?
Kwarai kuwa, daga State Assembly, National Assembly, Senator, Rep.
Akwai mata.
Muna da mace man da take takarar gwamna yanzu haka. Kuma insha Allah ta ci da an karɓe, kuma wannan karo sai ta ci. Kuma Allah ya yarda sai mun gangami sai an bata kayanta, in dai Allah ya bata sa'a. Binani.
To wannan lokacin kenan mata za su shigo su ma su taka rawa a dama da su a
Da mu za a yi komi. Saboda wannan fati ya ba mu upper hand ba ƙarami ba. Saboda wani fati ana dagula mata ne. Ba bari mata su sake. Saboda babana ka yi haƙuri fa, saboda ku iyayenmu. Wani sai ce, "A mace kaza kaza." Ba haka ba ne ba. Euro da ka shimfida gidanka, haka gidanka zai zauna. Ba wai a mace saboda tana siyasa ta zama 'yar iska ba.
Saboda yawanci al'ada tana ba sa mata suna komawa baya harkokin siyasa.
Kwarai kuwa. Richard ma mu Arewa nan. Ba wai mace saboda tana siyasa ta zama 'yar iska ba. Mace ko kana kulle ta a cikin daki fa, wallahi ta yi niyyar iskanci za ta yi. Ba ka iya tsare mace, sai dai Allah ya tsare ta, ta tsare kanta. Saboda haka ni na ba mazajenmu shawara da Allah su bar matansu su ma su wala. Saboda 'yan kudu sun fi mu wannan wayewa.
Babban matsalar da ke damun mata, kamar misali matan da ke zaune a karkara, shine matsalar rashin sana'a da abubuwan da za su dogara da kansu domin ganin sun bunƙasa rayuwarsu. Ku a matsayinku na iyaye kuma shugabannin mata, kuna ƙoƙarin ganin an fito da wasu tsare-tsare da shirye-shirye da mata za su amfana domin ganin sun dogara da kansu, musamman idan aka yi la'akari da yadda halin da matanmu da ke karkara a arewacin Najeriya suke ciki?
Insha Allahu, muna da wannan hanya wanda za mu shiga ƙauyuka ƙauyuka, sashi-sashi, mu koyar da matanmu sana'a hannu. Saboda mu daga wajen da muka fito, aikinmu kenan. Kowa ya san lokacin wajen da na fito, kowa ya san aikin da aka yi ta yi.
Kuna ƙoƙarin ganin mata sun koyi sana'a?
A'a, lokacin ne ma mata suna kiwo kaji, lokacin mata suna duk sana'a hannu mata suna yi. Ai maimakon da za ka ba mutum kifi, gara ka nuna mai irin da zai kama kifi.
To kuma yanzu kuna shirye-shiryen sake fito da waɗannan tsare-tsare domin ganin mata sun amfana?
Insha Allah, Insha Allah.
Hajiya Lare, bari mu magana akan siyasar yankin babban birnin tarayya Abuja. Domin yankin babban birnin tarayya Abuja wani wuri ne mai sarƙaƙƙiya da kusan kowa a nan yake.
Kowa da kowa.
Kina ganin za ku yi ƙoƙari na ganin jam'iyyar ku ta yi tasiri a yankin babban birnin tarayya Abuja, musamman idan aka yi la'akari da ƙarfin sauran jam'iyyu, musamman ma jam'iyya mai mulki?
Ai ba ƙarfin jam'iyyu ba. Lokacin da nake PDP, Kowa ya san abin da Labour ya mana nan.
PDP.
Mun ɗauki Labour, mun magana ma sai mu ce media. Mun ɗauke su 'yan media ne. Mu kuma mun fito da kuɗi. Sai ga mu da masu mulkin da mu da ba mu a mulki, muna rep, muna sanata, sai ga mu a ƙasa.
Sai Labour ta ba ku mamaki.
Ba kaɗan ba. Ai ba kaɗan ba ma. A'a.
To irin mamakin da Labour ta ba da shine ke tunanin yanzu NDC za ta iya badawa a yankin babban birnin tarayya Abuja.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. So komin za ka yi ka sa Allah gaba ka gama. Ai an ce mai laya ka kiyaye mai zamani.
Hajiya, akwai waɗanda yanzu a wannan lokacin a yanayin siyasar da ake ciki da suke niyyar ganin sun shigo jam'iyya, amma suna shigowa jam'iyya ne da zuciya biyu, da niyyar su zo su kawo rikice-rikice da rarrabuwar kawuna domin ganin sun farraka mutane, da shine za a ce jam'iyyun adawa suke fuskanta. Kina ganin jam'iyyar NDC ba za ta fuskanci wannan barazanar ba nan gaba?
Eh, na ji daɗin wannan maganar da ka tambaye ni. Ai ba nan gaba ba ma. Tun da muka fara fa aka fara. Ka san an ce sume-sume hauka. Zu da miyau.
Ƙwarai.
Saboda daga farawa aka ga NDC ba zai kai daga ci ba. Tun da aka ga ana ta shigowa mutum 50, mutum nawa, sai wani ya fito wai NDC ya je ya sace logo. Haka ce logon wa? Ya ce logon APC. Ashe dama tuntuni ana cikin wannan rikicin. Wanda aka je kotu sai alkali ya tambaye su, ya ce to kun ce sun sace logo na APC. Me logo APC? Aka ce tsintsiya. Me logo NDC? Aka ce yatsu guda biyu. Ya ce to ya tsintsiya da suka zama ɗaya?
yatsu za su zama suna
Da tun 2017 tugo shine za a yi ma wannan, aka hana. Saboda an san tun lokacin aka yi shi zai ƙarfi. Sannan alkali ya ce to a je a masa rijista. Babban kotun kasa ya je sa aka yi mashi rijista. Aka yi komi. Saboda masu faɗan soke burutu shi ne ake ce mu ma muna cikin fitina. Wa ce mu mun gudu fitina, kuma NDC ma na cikin fitina, duk suna faɗan wannan. To wannan faɗa ne.
Yanzu kina tunanin ba ku da wani rikici siyasa ku cikin Komi zai tafi lafiya lau.
Ba mu da wani rikicin komi. Insha Allahu. Kuma ni na kira duk 'yan takara wanda dai ka san saboda mu me jama'a muke so, mu ba nadi za mu yi ba. In dai kana da jama'a ka shigo NDC.
Wato in dai ka san kana da jama'a to ƙofa ko a buɗe take.
A'a, mu a buɗe yake. Mu ba mu rufe ƙofa ba, a zo da arewa da kudu da ina ne duk a zo a haɗu.
To amma Hajiya, wasu suna ganin kamar wuri na nema ya ƙure idan aka yi la'akari da ɗan takaitaccen lokacin da ke akwai na ganin an yi zaɓen fidda gwani da ma zaɓe da ake tunkara. Kina ganin kuna da isasshen lokaci da za ku tallata jam'iyyar nan taku, ku kira mutane su zo su shiga har ta zama tana da jama'a kamar yadda ya kamata?
Insha Allah. Suna nan ma suna shiga. Ai abin da convention da muka yi kwanan nan shi ya ba kowa ma mamaki. Saboda jam'iyyar nan na da wata 3. Amma wallahi wajen da muka yi convention ba za ka iya shiga ba. Mun nemi waje babba an hana mu. Amma wallahi wajen da muka karɓa kowa numfashi yake a sama. Ko ina an blocking din hanya. Wani ya ce a'a, ko mutane sun san jam'iyyar nan ne? Ai jam'iyya ba ta da kaɗan. Kai wanda za ka shige shi ne kai za ka ɗauka kai shi ai. Lokacin da Kwankwaso zai bar PDP sauran sati 2 a yi zaɓen convention. Ya je ɗauko wannan kayan gwari.
NNPP, eh.
Amma kowa ya san abin da aka yi. Obi sauran bai wuce kwana 10 ba ya fita PDP. To me ƙarshen Obi? Ai in dai kana da jama'a kuma jama'a suna son ka ba nadi ba. Saboda akwai wanda za su ce suna da jama'a. In ka ce su kawo ko mutum biyar ma babu.
Amma Hajiya, duk da yake da ke babbar 'yar siyasa ce, wani shiri kuke na ganin kun shiga karkara? Dan wasu suna ganin kamar siyasun nan sun tsaya a birni ne suna gudanar da tarurruka. Akwai buƙatar ganin kun shiga kowane lungu da saƙo na kowane mazaɓa domin ganin kun tallata wannan jam'iyya. Kun fara shirin yin haka?
Ai, malam. Ai wannan jam'iyya muritsin kan dutse ne, baka shigo baka fito ba sai da ka shirya.
Wato bata tashi ta sai da ta shirya.
Yanzu duk 36 state da Abuja da lungu da sako ba wajen da ba mu da kowa. Muna da ward, Muna da executive na unit, muna da ciyamomin ward, muna da local government, muna da na state, muna da zone zone, kuma ba kabilan da babu a ciki.
Daga ko'ina.
Ko'ina sako, ko'ina kowa na cikin shi ne. Kuma rijistar mu, mu ba mu muke neman mutane ba ma, saboda yana online ne. Wasu ma kuɗi suke bayarwa su yi rijista. Kwanakin bayan son da portal mu ya crash saboda rijista. Wasu membobi ma ba mu san juna ba har yanzu.
Shugabannin jam'iyyar ADC da yawancin waɗanda suke NDC suka koma sun nuna rashin jin daɗinsu bisa ga yadda yawancin 'yan jam'iyyar suka sake canza sheƙa suka koma NDC. Ba ku da wani tunani na ganin kun yi waiwaye daga inda kuka hito domin ganin an sake haɗa kai? Domin idan har ana so a samu nasara, sai an haɗa kai gaba ɗaya. Ba wannan ya ce shi ma ya ja daga yana so ba, wannan yana so. Kada wannan rarrabuwar ta kawo kowa ya rasa.
Na ji daɗi wannan maganar da ka yi. Ni ban shiga NDC ba, daga PDP direct na je.
Ba ki taɓa shiga ADC ba?
Ban taɓa shiga wani party ba.
Amma kin san akwai wanda da daga ADC suka koma NDC.
Eh, to ai in ka ga maciji ya fito daga rami a guje, ka san abin da yake wutan da yake cin shi ya fi wannan. Saboda haka duk wanda suka koma wannan, suka tashi daga NDC suka dawo nan, sun ga lokaci na kure musu. Ba wasu sun zo don kansu ba ne ba. Saboda NDC dai kowa dai ya san yanzu kamar mu PDP ne. Shi ma har yanzu yana kotu. Ina ka taba jin babban kotu ya yi shari'a irin na NDC? Saboda ya yi, an ce an ba David Mark. Sai kuma ya ce a koma kotun farko. Kuma 'yan jarida kun san da magana. To yaushe za a gama shari'a? To saboda haka da PDP da NDC, ko ka sayi form ma ka sayi OTO. Kun san abu da ya faru a Zamfara last time wanda aka ba PDP. Kun san abu da ya faru a Plateau, aka ƙwace na PDP aka ba APC. To ana cikin wannan kotun fa yanzu duk wanda ya ci fa za a ƙwace ne a ba APC. To badi ba rai. Me za ka zauna ka yi a wajen? In akwai wani party ba sai ka tafi ba? Da ana so a sunguma ne a tafi PRP. PRP ma sun kai shi kotu. To ka dinga yawo kotu? Eh? Ai Allah shi yake ba da mulki. Amma kamar manyanmu gaba ɗaya da kudu da arewa, ni na kira kamar da babanmu ma, saboda shi ne ubanmu na siyasa, Alhaji Atiku Abubakar. Ya kamata yanzu ya sa wasu gaba a dawo a cinci Najeriya, saboda Najeriya na cikin wani hali. In aka ce za a raba, wanne ce yana nan, wanne ce yana nan, ba za mu kai dagaci ba. Amma a dawo gaba ɗaya mu da babanmu Atiku da Jonathan da waye da wayannan su Kwankwaso, su Obi, su Amaechi, duk a dawo a zo a zauna tebur a kafa shi. Wancan karon da suka yi niyan kwacewa, ai a tebur aka zauna. Wanda aka so a tuge lokacin ma masifa bai kai haka ba, wanda aka so a tuge Jonathan, a tebur aka zauna. Ya kamata a dawo a zauna irin wancan wanda suka yi 2015, saboda mu cire wayannan mutane, ba da gurbin wayannan mutane. Saboda duk dan arewa ma yana da hankali, wanda mutum ya koma, ina ji Nijar da kafa za mu, in kana da anya ma.
Hajiya, ina ga saboda lokaci akwai buƙatar in baki dama ki kira ga mata 'yan uwanki, saboda ke shugaban mata ce.
Da Matasa.
Da matasa, mata da matasa.
Haka muke tafiya mu, baka gani da matashi ba.
To mata da matasa, na ganin ba su bari an bar su baya ba, sun shigo domin ganin sun shiga wannan jam'iyya da kuma ba ku goyon baya a ƙoƙarin da kuke na ganin kun shiga kowane lungu da saƙo domin tallata manufarku.
Eh, na gode mata 'yan uwana. Na farko gargaɗin da zan yi, taliya da shinkafa kai kai mu ga asara.
Saboda shi ya kai mu ga wannan halin da muke ciki. Kuma initially mu 'yan Arewa mu ne muke da yawa, kuma yawan mu ya zama na kuɗa. Tun da mu kwaɗayi ya mana yawa, kuma abin da suke mana gori da shi kenan. Initially mu mata uwa ne mu, muna da yaya. Mu kama yaranmu mu yi musu faɗa. In yaro na abu ka ce ya bari. Kuma ke ma uwa ki kama mutuncin kanki. Saboda sai ka ga an yi taro sau 100 yanzu ba za ka ga kabila ba, ba za ka ga Inyamuri ba, matanmu da hijabi za ka gani ana nuna Facebook. Su ne suke tallan wannan gwamnati. Kuma mu ne, ku dubi jiya a Zamfara ne ko ina ne, kusan mutum 60 aka jera mana. Eh? Ya kamata mu mata fa mu rage kwaɗayi, kuma mu shiga harkar siyasa, kuma mu gyara yaranmu. Matasa, kar ku bata rayuwarku. Duk wanda zai ɗauke ka ya ce zo ka je ka yi banga, ina ɗan shi? Shi ma fa mutum ne. Shi ma kuma irin da aka haife ka haka shi ma ya haifi 'ya'ya. Za a je a sai a baka ƙwayoyi ka sha, ba za ka tsaya ka natsu ba. To ni na kira ga matasan Najeriya da matasan Arewa da matan Arewa. In mutum bai yi rijista ba, ya yi rijista ya shiga NDC. Siyasa mai wanda ya shimfiɗa mana 'yanci kala-kala. Kuma wanda masu taimakon talakawa su ne a ciki. Saboda kamar Dr. Rabiu Kwankwaso, kowa ya san abin da yake yi. Shi kuma ya ce duk abin da Najeriya yake so yana son shi. To shi ne mutum.
Hajiya Larai, kin yi maganar bangar siyasa, kuma ku ne iyaye mata da za a iya cewa ku ne iyayen al'umma. Wannan lokaci za ki ga 'yan siyasa suna amfani da matasa, suna ba su makamai, suna ba su kayan maye da shaye-shaye domin ganin sun zo sun yi bangar siyasa, wanda da ƙarshe idan matasan suka biya musu buƙata sai kawai su tura mota su tashi su ma ƙyale matasa. A matsayinki na uwa, wani kira zaki da babban murya ga waɗannan matasa na ganin sun guji irin waɗannan 'yan siyasa da ke amfani da su wajen ba su makami da kayayyakin maye domin biyan buƙatar su 'yan siyasa, kuma da ƙarshe su zo su watsar da matasa?
To ai shi ne na yi magana. Saboda in gida ya gyaru, mace ne. In ya lalace, mace ce. Saboda uba dai na waje. Ke za ki fara ma ɗanki tarbiyya a gida. In yana yi abu bari. In kika ga kin yi, kin yi, sai ki gaya ma uban, uban kuma ya ɗauko hukunci. Kuma wayannan wanda za su ɗauke ka su je su sai maka da kayan maye, su baka adduna, kana sassarewa, suna da ina ɗansu? Kai ba za ka zauna ka yi tunani ba, ka yi karatun ka ta nutsu. Karatun da suke fa ba shi kake yi ba. Kila ma ba ka yi ba. Su fa ko lesson za su ɗauko wani ne zo ya kawo musu gida. Malami ya ɗauke musu, ya dake musu da su kore shi. Kai kuma saboda kai kana soko, iyayenka sun wahala, sun sai da kose, sun sai da menene, an yi wanke-wanke, an yi daka, an kai ka. Maimakon lokacin da ya kai wanda za ka yi wa kanka karatun ta natsu, sai wani kuma ya ɗauke ka ka zama mashi karen farauta. Ko kashe ka aka yi, an kashe banza. Ya kai lokacin da ya je gidanku, in ya ba su kuɗi da yawa, ya ba su 100,000 ko 200,000. Wannan mutum a kanka yana samun kuɗi fiye da nawa, amma ba zai iya ɗaukan miliyan 1 ya ce ga ko miliyan 2 je ka yi jari ba, ko kuma ya kafa ka ba. Akwai irin su fa da yawa wanda za su kafa kanana, amma akwai kuma wanda suke amfani da mu matan da matasan, su yi amfani da mu su ajiye mu, sun fi yawa. Wani ma sai ka je gidan shi ya saka maka kare, ko kuma ya ce mai gadi ka ce ban son ganin ta ko ban son ganin ka. In kana shaye-shaye ya kai ka jango ya je sai maka shaye-shaye, amma ba zai kafa ka ba. Amma akwai wanda su fa ba za su baka kuɗin ba, amma za su nuna maka hanya. Muna da su da yawa.
Saboda haka ni na kira ga matasa da mu mata masu kwaɗayin taliya. Wannan tafiyan da za mu yi fa ba maganan taliya. 'Yanci muke nema. Saboda kan duk wanda ya je karɓar taliya da masu cewa kaza kaza, ni kuma abu ɗaya zan faɗa. Da musulmi da Kiristan, Allah ne ya yi mu. Addini Allah shi ya yi abin shi. Inda Allah bai son mu, ba zai yi mu iri ɗaya ba. Duk Allah muke cewa, su ma Allah. A tafe ka na cin Allah. Saboda haka ba yi a ce dole sai dai ɗan arewa ba. Kila kai kana ce sai naka ɗin nan, naka ɗin ma ya zo ya gallaza maka. Kila wannan da baka so shine kuma zai zo zama maka mafi alheri.
Hajiya Larai Mahmud, akwai wasu da suke amfani da nuna bambancin ƙabilanci ko addini da sunan siyasa domin ganin sun biya buƙatun kansu. Wane kira za ki ma 'yan Najeriya na ganin sun guji, kamar yadda kika fara, nuna irin wannan bambanci da yadda da 'yan siyasa na ganin sun kawo musu wato rarrabuwar kawuna da sunan wannan ɗan wannan ɓangare ne ko wannan musulmi ne, wannan kirista ne, ba don komai ba don su su biya buƙatun kansu?
Ƙwarai kuwa, ɗan siyasa, ɗan siyasa, wallahi ɗan siyasa abu ɗaya zai ce maka, ya ce Allah ɗaya shi kenan. Duk ɗan siyasan ya ce maka Allah ƙwaya ɗaya ne, Ka san ba kowa.
shi ne za ka yi.
Ɗan siyasa ya maka magana 10, in ya cika biyar, in ya cika uku, ɗan halal ne. Kuma ka ga 'yan iskan ciki? Mu kanana. Mu ne 'yan iskan cikin.
Cikin 'yan siyasa.
Kwarai kuwa. In kana neman abin nan grassroots, mu ne komi. Saboda yanzu dai ga siyasa ya taso, saboda ana so a maida a murkushe ku siyasa a Najeriya ya zama one party system, kamar ba komai, ga talauci, ga kashe-kashe, kamar ma ba siyasa aka fara ba.
To yanzu Hajiya, saboda lokaci, saboda ga alama muna so mu ja linzamin shirin, wace kyakkyawar fata kike ma mulkin demokaradiyyar Najeriya nan gaba?
To, ina fata dai ya Ubangiji shi yake yin komi, ya gyara mana democracy a Najeriya. Saboda democracy Najeriya kan dai ya samu gargada. Amma Allah shi ne yake gyara komi. Ba abin da ya wuce Allah. Saboda komin aka ce Allah shi kenan. Kuma ni dai har yanzu dai ina cewa kowa ya je ya yi rijista na voter card in baka da shi. Kuma mutum ya shiga ya je ya yi rijista na NDC. Siyasa ce mai son jama'a, ya haɗa kudu da arewa da inyamuri da bayarabe, duk ba yaren da babu a ciki. Saboda haka ina fatan alheri.
Hajiya Larai Mahmud, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da kika ba tashar gidan talabijin ta NTA Hausa lokacin ki, kika halarci wannan shiri namu na Siyasar Mu a Yau da ke zuwa kai tsaye. Muna fatan idan dama ta sake samuwa za ki sake dawowa domin ci gaba da tattaunawa musamman akan al'amuran da suka shafi siyasa da harkokin mata a ƙasar nan.
Insha Allah, kuma na gode, Allah ya saka da alheri, kuma ina wa wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi. Duk masu aikin nan ko ina da suka shiga, Allah ya sa su shiga da bismillah, su fita da alhamdulillah.
To muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, nan za mu ja linzamin shirin namu na wannan sati. A madadin ita baƙuwar tamu Hajiya Larai Mahmud, wadda jigo ce kuma shugaban mata a jam'iyyar NDC, da ta yadda ta ba mu lokacin ta muka tattauna da ita, da sauran abokan aiki na suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci ke cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Kinga digizi bala. Mommy's pikin Hulda.